Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Wanda wannan abin da yake faruwa ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san da shi, da irin gwagwarmayar da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya sha a dangane da fatan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba kuma ta zauna lafiya a kodayaushe. Kamar yadda aka sani a yanzu haka, mai sauraro, ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a ko ta wanne ɓangare tana samun dubban nasarori dangane da yadda mutane da yawa suke yabawa shugaban ƙasar. A yanzu haka za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba a kodayaushe. Wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana samun ci gaban da babu wata ƙasa wacce za ta iya tanka mata, ko kuma ta ce za ta kawo mata farmaki, ko kuma ta ce za ta yi mata juyin mulki a yadda take so. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, kowace hanya wacce yake nema wacce za ta kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba, yana bin wannan hanyar domin ganin cewa ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ci gaba. Haka zalika duk wata hanya da yake ganin cewa za ta kawo naƙasu a harkar ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana barin wannan hanyar. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Shahiya ga kuma yadda labaran namu na yau suka kasance. A ranar yau ɗin nan Talata, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci taron majalisar ministocin ƙasa. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe a cikin shirinmu, za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani akan abubuwan da aka tattauna kuma aka tsaida a wannan taron. A ci gaba da waɗannan labarai, mu sanar da ku cewa gidauniyar ceton ƙasa da aka girka domin tattaro gudunmuwar 'yan ƙasa nan da can saboda gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma da kuma ci gaban ƙasa. A ranar yau ɗin nan shugabar ita wannan gidauniyar, cewa da Madam Bura Raki Jarmakwai, ta kira 'yan jarida da sauran mawaƙa da kuma artist domin tattaunawa da su da kuma yi musu fashin baki a game da yadda gidauniyar take tafiyar da aikinta na tattaro da waɗannan gudunmuwoyi daban-daban. Haka zalika ta yi musu bayani a game da irin yadda idan aka samu waɗannan kuɗaɗe ake amfani da su wajen gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma. Ɗaya daga cikin wato wakilai na 'yan jarida, cewa da Mudi Musa, da kuma wakilai na mawaƙa da sauran artist, cewa da Sani Mai Goshi, sun yi muna ƙarin bayani a game da yadda suka fahimci ita shugabar ita wannan gidauniya ta ceton ƙasa da kuma yadda suke ganin cewa ɓangarorinsu daban-daban za su iya kawo gudunmuwa sosai saboda ci gaban wannan aiki. Ga dai bayanan da suka yi ɗaya bayan ɗaya.
Lallai mun zance kuma an kwatanta mana a matsayinmu na 'yan jarida yaya shi wannan fond in yake tahe da kuma A ranar da muke yau, wani sakamako ne shi fond ɗin ya samu, kuma ina aka sa kuɗaɗen ko ina ake da niyan sa su. To lallai muna iya cewa mun gamsu da duka bayanan da ita president na fond ta yi, saboda abubuwa da yawa wanda da ba mu sani ba, a wanga gamuwan mun samu kanmu ya waye sosai saman shi. To akwai abu guda wanda muka yi insiste saman shi, shine na yanda za a yi a ga yanda fond in, parce que in kun lura da c'est vrai, babu kaman kwakwarar hulɗa tsakanin ita fond in da kuma kafofin watsa labaru na gargajiya wannan da kuka sani, radio da tele da journaux da saura. To mun haɗu wannan, kuma ita president in ta ce eh, lallai ta lura, kuma zata duba da yadda zata yi pour que shi wannan aspect da muka yi soulever a samu a ga yadda za a yi a yi aiki da shi, pour que gaban nan duk abin da fond ɗin zai yi ya zamanto kafofin watsa labaru masu zaman kansu da na gwamnatin su ma wato an sa su cikin tahiya. Saboda yau kun san tahiya ke ake kiki wanda wasu 'yan uba wanda ba su ki ba su ga yau an waye gari Nijar kin ma gaba ɗaya ta watse. To duk abin da ake nema a yi na alheri suna nan daga baya suna ja ta ƙasa pour que dai abubuwan su wargaje, pour que su gurin su ya samu ya ci. To lallai a matsayin mu na 'yan jarida mun gane wannan, kuma mun ɗau alkawali na duk yanda za a yi idan wato an shimfiɗa wannan partenariat. Tun ba a samu partenariat ba ma, aiki ne da kullum muke yi, kuma zan mu ci gaba da yi saboda ƙasar mu ta kwan lahiya ta tashi lahiya. Kuma ita president ta yi wani jawabi na cewa in kun ɗauka a Burkina Faso, fond ɗinsu a ranar yau sun kai hal abin ne kai kuɗi miliyar 100 da fiye da 95. To mu kuma Niger hal yanzu muna a miliyar 26 kaɗai. To kun ga kenan akwai tahiya guda ce ake, bori guda ne ake matsayi. Don shi ya kawo muka ce to kenan akwai lallai necessité na a duba a ga yanda su ma wannan media, in masu zaman kansu ne, in na gwamnatin ne, su ƙara ƙarfafa aikin da suke a ƙarƙashin, ko mu ce bayan wannan fond ɗin, domin a ga yadda za a yi a ƙara waye ma 'yan ƙasa kai duk inda suke, a isko su da wannan message na sensibilisation, parce que shi fond ɗin an sa shi ne domin mu samu mu hutar da kanmu cikin wanga me ake cewa bauta da su wa'annan nasaru da ƙasashen su suke so su tsaida mu ciki. To abu ne wanda 'yan ƙasa ne aka ce, kuma ba dole ba ne ba mutum ya zo, kuma kowa ya san wanin fond ɗin. Kenan ana jira ga kowane ya huɗu wani dala 2 ne, in dala 5 ne, in dala 20, abin da ke iya gwargwado ake so kowa ya ɗan kawo nashi domin mu gwada mu ma wagata da ake tamu ce, kuma muna kishin ƙasar mu, kuma abin da duk zai zo a Niger muna tsaye tsayin daka mu 'yan Niger domin mu karɓi abin. In ma yaƙi ne, mu ma shirye muke domin mu karɓi yaƙin da ake ma tsahi. Borin kuma shine Niger, kuma yana ji lallai wannan kowane ɗan Niger ya gane, kuma kowa ya kamata ya gane haka.
Ta kira artist, ta kiri blogger da influencer duka gaba ɗaya ta kiraye su, kuma mun zo mun saurare ta fi sabilillahi, abin da muka shi ya makunno mu kuma da abin da muka gani, alhamdulillah. Ni dai a matsayina na artist, vraiment na ji daɗi, kuma an mu transparent, kuma an gwada mu hanyoyi waɗanda ya kamata mu bi in muna buƙatar information bisa kan wannan abubuwa, gestion ɗin wannan abubuwa. Vraiment inda ma haka aka yi kowa ya san wannan hanyar, da ba ma sai ta tara man mutane. Wannan a matsayin mu na artist da influencer da blogger, in suka bi wannan hanyoyin za su samu information wanda ya kamata. Vraiment ni abin da za ni cewa guda ne, mu shinshina mata ita da Allah ya sa aka ba ta wannan nauyi na gestion na wannan collecte da ake yi na haraka Fonds de Solidarité. Puisque CNSP ba ta yi trompe ba ta ɗauke ta. CNSP ba ta trompe, duk wanda kaga ta ɗauko ta aza, ta yarda da shi ne kuma ta san za iyawa. Mu dama ba mu da tantama bisa kanta, ko kuma in ce ni ba da tantama bisa kanta a matsayina na artist. Vraiment yau mun ji daɗi, kuma waɗanda suka zo vraiment sun ga gaskiya. In dai mutum gaskiya ce yake nema, ga explication ɗin da ta ba da, to ya kamata a san Raki mai gaskiya ce, mutum ne gaskiya ce, kuma CNSP da ta zaɓo ta tayo zaɓen kirki.
Hukumar nan da aka girka mai suna HAPDP hukuma ce wacce ke sa ido sosai domin kiyaye labarukan sirri na jama'a.
A ranar yau ɗin nan shugaban ita wannan hukumar ya kira wani taro domin wayar da kan masu garuruwa da masu unguwanni da merori da sauran masu faɗa aji, saboda su dafa masa a cikin wannan ƙoƙari da ake yi domin kiyaye labarun sirri na jama'a, kar su je su tagayyara ko kuma su jawo wata illa a cikin sha'anin yada labarai da kuma zamantakewar al'umma gabaki ɗaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole ka fito ka bayyana ra'ayinka ganin yadda kake ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu take samun ci gaba. Sai dai kuma wasu da yawa fatansu shi ne a halin yanzu a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana cewa abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba, domin kuwa babu ta yadda za a ce tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya dawo kan kujerarsa. A yanzu haka dai mutane da yawa sai maganganu suke a kan lamarin, haka zalika wasu da yawa suna ta kira dangane da yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take ta biye-biye wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a ƙasar. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da labaran da ka saurara a halin yanzu. Haka zalika wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa wannan namijin ƙoƙarin da yake yi a kodayaushe wajen gina ƙasar Jamhuriyar Nijar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.